رمضان أتى والقلب هفا، في حب القادم قد شغفا. رمضان أتى والقلب هفا، في حب القادم قد شغفا. فرحان ففيه زكا وسما.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin Hasken Musulunci, shirin da malamai ke amsa tambayoyin da ku masu sauraro kuka turo mana. Amar bin Isa Nuhu Ɓatagarawa nake riƙe da akalar shirin. Cibiyar Darul Muhaddithin ce kuma ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri. Za kuma ku iya bibiyar shirye-shiryen Darul Muhaddithin ta kafofin sada zumunta kama daga WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram, Telegram da kuma YouTube a adireshi mai suna Darul Muhaddithin domin samun tsofaffi da sababbin shirye-shiryenmu. Kafin mu garzaya filin fatawar kuma, bari mu karɓi wannan saƙon tunasarwa daga filin gyara kayanka. Utba bin Gazwan rahimahullahu yake cewa a addu'arsa ta neman tsari, Allah, ina neman tsari da in kasance babba a wajen mutane, a wajenka kuma ɗan ƙarami. Allahu Akbar. Allah ka sa gaba da bayanmu su zamanto mai kyau. Yanzu kuma bari mu ɗunguma filin fatawa, inda wakilinmu Abdulrahman Abdullahi Almadani ya isar da tambayoyinku ga Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale. Almadani, gare ka.
Kallawa, menene kuma ababen da ba sa karya su kuma azumi?
To, akwai abubuwan da wasu sukan ɗan shiga cikin shakka da ruɗani, suna karya azumi ko ba sa karya azumi. Daga cikinsu akwai amai. Duk wanda aman ba ƙaƙaro shi ba zuwa ya kuma bai mai da shi ba, to azumin sa yana kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Magana fi inganci, ƙaho ma baya karya azumi. Wancan hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa aftara alhajima wal mahjum, abinda manzo Allah ke nufi sun ɗau hanya karya azumi, domin shi wannan zai iya zuƙar jinin ya huce jikinsa in bai yi hattara ba, shi mai yin. Shi kuma wanda ake wa za a iya zuƙar jini da yawa bisa kuskure kuma ya zo ya galabaitar da shi har ya kasa kai azumi. Da haka ƙaho shi ma asali, musamman wanda ake na zamanin da yanzu ba zuƙo jinin ake da baki ba, yauwa, kuma sannan kuma ba wahala ake irin yadda ake a da ba. Sannan haɓo baya karya azumi idan mutum ya haɓo. Sannan jin ciwo, jini ya fita a jiki, shi ma baya karya azumi. Ko haɗari na mota ko na babur ko na wani abu, accident, shi ma baya karya azumi. Sannan sanya kwalli shi ma baya karya azumi, ko da ko in an yi kaki za a hango kwallin ya fito ta makogaro. Sannan ɗanɗana abinci ga macen da take girki a harshenta ba tare da ta shigar da shi bakinta ba, baya karya azumi. Haɗiye yawu, miyau a baki, shi ma baya karya azumi. Jin ƙanshin abinci har ya shiga hancin mutum, shi ma baya karya azumi. Shaƙar iska irin ta inhaler, irin inhaler kamar a ce kirfa da ake cewa da Hausa, saboda mura da mutum zai sa haka ya zuƙa ko ya sa ya zuƙa, ko da an jiyo makakin abin a makogaro, baya karya azumi. Sannan abin da masu asma suke sawa a bakin su, ita ma wannan inhaler din, su bubbuga iska ta shiga, baya karya azumi. Sanya oxygen ga wanda shi ma yake cikin rashin lafiya ya kasa yin numfashi, ta taimaka mai numfashi, baya karya azumi. Ba da jini, a ɗau jinin mutum a zuƙa domin gwaji ko domin ba da taimako da ba da kyautar jini, baya karya azumi. Allura da ƙarin ruwa, in dai ba sun ƙunshi abinci ba, an ce dama ana wa mutum ne don saboda ba zai iya cin abinci ba, don ya samu jikinsa ya karɓa abinci, to in dai ba irin wa'annan ba, su ma ba sa karya azumi. Duk wani abu da ake wa mutum a asibiti, ko a yi wanke masa ciwo ko ya ji zafi, in ana sa masa bandeji ko wani abu, duk baya karya azumi. Sannan kwalliya da mata suke yi, ko da sun yi make up din, ko da kuwa make up din ya kai irin girma da yawan da nauyin da musulunci baya son sa, to wannan laifinsa daban, amma azumi yana nan shi kuma. Sannan irin tiyata da ake yi, in dai ba mutum an gusar da hankalinsa ba, tiyata da ake wa mutum a yi masa aiki yana ji, ko leza, wa irin aiki na leza ɗin da ake faɗa, shi ma baya karya azumi. Shan wahala, mutum ya sha wahala, shi ma baya karya azumi. Mutum ya yi wanka ya jiƙa kansa ya zuba ruwa a jikinsa, shi ma baya cikin abubuwan da suke karya azumi. Kallo, ko da kwa irin kallo na haram ne, mutum ya yi kallon haramun har ya sa ya ji sha'awa ko wani abu, mujarradin wannan baya sa shi ya karya azumi, sai dai idan mani ya fita a jikinsa. Fitar mazi bisa sani ko rashin sani, a magana mafi inganci ta malamai, Shi ma baya karya azumi, da sauran dai abubuwa da yawa, amma dai mun kawo abubuwan da mutane za su fi saurin tunawa.
Akramakallahu, a nan ƙarshe da ka kawo magana cewa fitar mani baya karya azumi, shin ba fitar duk ɗaya ne da misali mazi da mani wajen fita?
Akwai bambanci. Shi mazi ba a sanin lokacin da yake fita, sai dai a ji fitarsa a kawai, sai dai a ga alamunsa. Shi kuma kamar ruwa yake, sai dai kawai shi yana da santsi ko yauƙi. Amma shi kuma mani ba irin ruwa ba ne, shi a cunkushe yake, ya fi kama da wato ko sitati ake cewa wanda ake wankin hula da shi, ko kuma irin idan aka yi irin abin da ake damawa na tapioca ɗin nan ko custard ko wani abu, za a gan shi a cinkushe. Da za a tara shi a gwangwani, a kwakwabar da gwangwanin, sai dai ya dinga fitowa a hankali kitibirbir yana zuba da yawa, kamar yadda fura take yi in ta yi, in an dama ta ta yi kauri da yawa. Sannan kuma shi farinsa ba irin farin ruwa ba ne ba, shi farinsa irin farin sama ne ko farin stati. Sannan kuma shi mazi idan ya taba jiki ba za ka ga alamarsa ba, sai dai jirwayensa a kaya. Shi kuma mani yakan ma bar wani ɓanɓaroki haka in a jiki ne, kamar an ƙwayar da kwai in ya bushe za ka ga ya yi danƙonsa a wurin. Kuma za a iya gane cewa akwai shi a jikin kaya, kuma ma za a iya ɓamɓare shi ko a sa ruwa a ji yana ta yauƙi har a wanke shi. Sannan kuma dalilan fitarsu, shi mani shine ke fita in an yi jima'i ko kuma wani abu mai kama da jima'in na tunani ko na wasa ko na wani abu. Shi kuma maziyi tunani ma da mutum ya yi a zuci kawai na sha'awa ya karama zai iya jinsa. Yawa shi kuma maziyi ruwan sinadarinsa shi kansa najasa ne in ya ɗiga a jikin jiki. Gashi dai baya sa wanka, amma shi in ya ɗiga sai an wanke kayan. Shi kuma mani ko da za a manta da shi ma a yi sallah, wannan ba zai sa a ce sallah ba ta yi ba. Amma in mutum ya yi wanka ya yi sallah da kayan da akwai mazi a jiki, daga baya gane, to sai ya wanke ya sake.
Dududu abin da ya sauwaka kenan a shirin Hasken Musulunci na wannan rana. A madadin kafatanin 'yan uwa da suka yi taimakekeniya wajen kawo muku wannan shiri, musamman ma wakilinmu Abdulrahman Abdullahi Almadani da kuma Ahmad Umar Rimi da kuma Haruna Muhammad, ni Ammar bin Isa Nuhu da na shirya na gabatar nake cewa wassalamu alaikum, sai gobe kuma idan Allah ya kai mu.
رمضان أتى والقلب هفا.